Zaka rahotanni sun tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka a ƙasa mai tsarki, wato Saudi Arabia, domin halartar taron ƙasashen musulunci da ƙungiyoyinsu za su gudanar a ƙasar ta Saudiya kan batun rikicin ƙasar Isra'il da kuma Falasɗinawa da ake ci gaba da gwabzawa. Wanda zuwa yanzu akalla rahotanni suka tabbatar da cewar an shiga kwanaki na 401 kenan da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'il ɗin da kuma Falasɗinawa. Ta cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa kan kafafen yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a wannan rana ta Lahadi 10 ga watan 11 na shekarar 2024, ya tabbatar da cewar shugaban ƙasa yanzu haka ya sauka a ƙasa mai tsarki domin halartar wancan gagarumin taro da za a gudanar a birnin Riyadh da sarkin Saudiya, wato Sarki Salman, da kuma yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman za su kasance a wannan taro, baya ga manya-manyan ƙasashen musulmai na duniya da za su halarci wannan taro domin dai tattaunawa. Wanda kuma ake sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba da tasa gudunmawa yayin gudanar da wannan taro kan matsalar da ta tara su domin tattaunawa samar da mafita. Inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu rakiyar ministan harkokin waje, wato Yusuf Tuggar, da kuma mai bashi shawara kan harkokin tsaro, wato Nuhu Ribadu, haɗi da ministan yaɗa labaransa Muhammad Idris da sauran muƙarraban gwamnatinsa da suka yi masa tattaki. Inda yanzu haka rahotannin suka tabbatar da cewar ma tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da muƙarraban gwamnatinsa sun sauka a ƙasa mai tsarki. Kuma wannan ya biyo bayan gayyatar Najeriya da aka yi domin halartar wancan taro da kuma ba da gudunmawa a ciki. Ku biyo mu domin jin yadda taron zai kasance. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.